Wurin awon da an ka auna, sai an ka ce muna shi adda lahiya, ɗiyanmu abba ta da lahiya, tana ɗauke da cutar HIV. To bakin haka nan ne kawai mun ka dakatar da al'amarin, mun ka ce to ya zan ba da aure ɗiyanmu na ɗauke da cutar HIV? Muna nan cikin neman maslaha menene za mu yi, sai ga ya aiko mana da saƙon kotu, ya kai ƙaran mu kotu, yana neman dukiyar shi da ya kashe hannunmu na yarinyar nan, kuma shi ya sa kai ne, ba mu na sa shi ba. Kuma an koma an auna yarinyar nan, sai an ka same ta lahiya lau take, ba ta tare da cutar komi. Haɗin baki ne an kai an ka tafka mana wannan badakala ga yarinyar. Saboda Fatima ko ƙawayen banza ba ta da suwa. Fatima ya ce wadda mun ka ba ta tarbiyya ta gari. Amma a ranar asibiti aka tara mana mutane suna kallon ta. Mun ji baƙin ciki 100% bisa al'amarin da ya. Amma yanzu da ya tashi sai ya ce yana bin mu 600,000. Su za mu je mu biya shi. Har ya ce zai turo a karɓi kuɗi gare ni. Sai kuma ya dakatar, ya ce in mun yarda da hukuncin bashi auren Fatima, to zai kauce magana ansa kuɗin shi. Shi dai a yi aure a bashi yarinya, amma ba tare da sake gwajin awo ba. Saboda mu dai Allah ya gani ba mu da shi, shi kuma ko da ya zo mun faɗa mashi gaskiya. Amma ya jajirce a haka, ya cilasta mu duk da kuɗin hira da ya ba yarinyar nan, ya ce sai mun biya shi.
Labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban tsoro da kuma ban tausayi. Domin wani mai arziki ne ya zo wurinta yana son auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta, wanda bayan sun ba shi auren ne sai sun ka ce a tabbata an yi gwaji domin tabbatar da cewa daga 'yarsu har shi lafiya lau suke. Wanda bayan sun je asibitin ne sai aka ba su wani labari, ko in ce aka ba su wani sakamako mai cike da tashin hankali, domin an bayyana cewa 'yarsu na ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV AIDS. Bayan hankalinsu ya tashi, sun je a asibiti an ƙara tabbatar masu da binciken, an ka tabbatar da cewa lafiya lau take. Daga baya shi wanda ke son 'yar tasu ya ɓullo da shirin cewa dole shi dai a ba shi kuɗin da ya kashe ma yarinyar, domin shi ba zai yadda ba. Asali kuma sun riga sun tabbatar masa da cewa su talakawa ne, ba su da abin da za su aurar da 'yarsu. Ya ce ya yadda zai ɗauki ɗawainiyar komi, har ya biya sadaki naira 100,000 tare da kuma baiwa yarinyar naira 300,000 domin a saya mata kayan ɗaki. Inda gizon ke saƙar shi ne, an riga an sai kayan ɗaki na naira 300,000. 100,000 na sadaki suna nan ne, wanda ya kama naira 400,000, amma shi ya ce naira 600,000 domin hadda kuɗin hira da sauransu. Wanda iyalan wannan baiwar Allah ba su da halin su gabas ko yamma. Wanda da ƙarshe ya bayyana cewa ya yarda a yi auren, amma sai idan ba za a yi mai gwajin ba. Ga dai cikakke da mun zanta da wannan baiwar Allah, inda take ba mu wannan labari mai cike da matuƙar tayar da hankali da kuma ban tausayi, da kuma shi zantawa da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda sun ka shiga cikin lamarin domin tallafa ma ita wannan baiwar Allah domin gano gaskiyar batun. Me a cikakken sunanki?
Sunana Maryam Abubakar.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 43.
Ga ki kin zo a wannan ofishi, me ke tafe da ke?
Abin da attahi da ni, wani bawan Allah ne ya zo neman auren 'yata a cikin gida.
Ya isko ta ta taso daga makaranta, ya biyo ta ya ce yana son ta, so na amana Allah. Ni ce mishi a halin yanzu ba mu tashi aurar da 'yan mu Fadimatu ba. Saboda mu dai ba mu shiryar da aurenta ba ga halin yanzu, saboda muna da antinta tana da ciki tsoho. Sai ya ce shi ya ji ya gani zai ɗauke nauyin komi akan aurenta. Sai ni ce mishi ko mahaifinta bai shirya ba, ya ce ya dai zo neman aurenta. Mahaifinta na dawowa da daddare ya ce in gaya mashi, na faɗa mashi, ya zo ya nemi izini gare shi ya yadda. Bayan ya yadda ya an shiryar da magana, sai ya nemi dangin ubanta. Mun ka ce mu ba mu ka ba da ma auren 'ya'yan nan ga hannun ba, saboda dangin ubanta komi su ka karɓa suna yi. Sai an ka ta neman izini hannunsu. To sun yadda sun ba shi aure su ma amana Allah. Daga baya daga aje a yi awon HIV da aka yi yanzu, awon aure mun yadda mun je a tahi a yi. Ya ce ya yadda, bai ga farko bai yadda ba, daga baya sai ya kasance ya ce ya yadda. Da na kawo nan ƙorafi na farko, sai sun ka ce in neme shi in ya yadda a je a yi, in bai yadda ba kuma kada mu san da zaman auren nan, tun da dai abun da aka yi ne, tun da mu mun yi mun yi ya je ya yi bai yadda ba. To daga ƙarshe da ya ce ya yadda, sai an ka je asibiti wurin awon da an ka auna, sai an ka ce muna shi adda lahiya, ɗiyanmu abba ta da lahiya, tana ɗauke da cutar HIV. To bakin haka nan ne kawai mun ka dakatar da al'amarin, mun ka ce to ya za mu ba da aure ɗiyanmu na ɗauke da cutar HIV? Muna nan cikin neman maslaha menene za mu yi, sai ga ya aiko mana da saƙon kotu, ya kai ƙaran mu kotu, yana neman dukiyar shi da ya kashe hannunmu na yarinyar nan, kuma shi ya sa kai ne ba mu na sa shi ba. Kuma an koma an auna yarinyar nan, sai an ka same ta lahiya lau take, ba ta tare da cutar komi. Haɗin baki ne an kai an ka tafka mana wannan badakala ga yarinyar mu. To mun zo nan dan dai don Allah muna neman haƙƙin yarinyar mu ya hita, saboda a gane menene haƙƙin gaskiya, tunda mu mun riga mun ba shi aure na amana Allah.
A ranar da an ka bayyana cewa 'yarku tana ɗauke da HIV, a ya kun ka ji?
Mun ji baƙin ciki sosai, saboda Fatima ko ƙawayen banza ba ta da suwa. Fatima ɗiya ce wadda mun ka ba ta tarbiyya ta gari. Amma a ranar asibiti aka tara mana mutane suna kallon ta. Mun ji baƙin ciki 100% bisa al'amarin da ya faru. Iya, an je da mahaihinta ranar wurin awon, don ko shi tafiya gaza samun shi ta yi da jin daɗi, sai da na isa a wurin nima mahaifiyarta, don ya kira ni ya mun ƙorafin abin da ka faruwa.
A wannan asibiti da kun ka je an ka maku wannan awon, da kun ka koma ku ƙara tabbatar da abin da sun ka faɗi muku, asibiti kun ka koma ko kuma ta asibiti kun ka koma?
A'a, lalle nan asibitin mun ka koma, an ka jajirce da dangin uban yarinya domin a neman mata haƙƙin gaskiya ne al'amarin nan koko ba shi ba ne, ba haka ne ba. An kuma bincika an samu lalle ba gaskiya ba ne, don ko da an ka kai da result ɗinta na biyu da an ka ebi jinin ta lahiya lau take.
To ya kun ka ji ranar da kun ka ji an ce ga ya 'yarku ƙarya ce an kamar tashin harko lahiya lau?
Mun ji sassabci dangane da al'amarin da rayuwar mu ta kasance a ciki.
To kuna halan shi wanda ya so ya aure ta wasu kuɗi ya kashe da yawa kafin ƙila ku yadda ko kuma a ce a kai wanga yanayin da ake ciki?
Kuɗin da ya ce zai ba da daga ni sai shi ma ne ya ce zai taimaka mani na kayan ɗakin da za a mata, ya bani 300,000. Sai sadaki da ya je kai ga dangin babanta 100,000. Su ɗaya ni na sani tsakanin ni da shi. Amma yanzu da ya tashi sai ya ce yana bin mu 600,000. Su za mu je mu biya shi. Har ya ce zai turo a karɓi kuɗi gare ni. Sai kuma ya dakatar ya ce in mun yarda da hukuncin bashi auren Fatima to zai kauce magana ansa kuɗin shi. Shi dai a yi aure a bashi yarinya amma ba tare da sake gwajin awo ba.
Ok, shi yanzu kenan ya yarda a yi auren amma shi bai yarda a ƙara gwada kowa ba.
Ya ce in dai ba a gwaji ya yarda 100% zai auri Fatima.
To me kun ka fahimta akan haka?
Akan haka mu kuma ba mu yarda ba, saboda muna neman lafiyar 'yanmu ta kasance, mun hisa a auna kowa in lahiya yake a je a gudanar da aure. Ba mu da ja da shi baya ga haka. Amma tuntuni mun yi biya mun yi mun yi yaƙi yadda har ila haza yanzu shi bai yadda da a yi gwaji ba. Sai dai a bashi auren yarinya.
Tunda gwajin da an kai na farkon da ya yadda shi ya je da kai na asibitin da yarinya an ka ebi jinin an kai wannan gwajin. Shi yasa mu kuma ba mu yadda da wannan gwajin ba, mun ce ya bari tsakanin da Allah a zo a yi awo wanda an nagari wanda za mu ba shi aure, ya ce bai yadda ba. Shi yasa muka kawo wannan ƙorafi namu domin a duba mana, a nemo mana haƙƙin 'yanmu bisa ga cutatar da ita ɗin da an kai. Shi kuma yanzu ya yanko sammacin kotu ya ce sai mun biya shi kuɗin shi waɗanda mun ka ci.
To su kuɗi ne waɗanda ya ce kun ci, kamar kin ce ya baki 300,000 ga hannu, sannan ya biya sadaki ₦100,000, amma ya ce ₦600,000 ne. Shin su kuɗin da na sadakin da waɗanda ya baki ga hannu, waɗanda kun ka sani ku ₦400,000, to su kuɗin suna tare da ke a yanzu ko kuma su an yi ma yarinyar lalura da su?
Lalle da ya ce a ma yarinyar kaya, tun da ya ba da 300,000 ɗin kaya na je ni siye ni yi ma yarinyar na aure, su ni siye a ƙasa na aji dan da niyyar auren ake gadan-gadan. Amma da ya kasance ya zo ya ce bai yarda da gwajin jini ba, shine abun da duk ya rusa harkar auren, shi yasa.
Yanzu tun da zargi ne ake yi, idan ya yarda an kai binciken jini ne an ka tabbatar lahiya lau yake, kun yarda za ku ba shi auren 'yar taku?
Lalle mu ga bisa ga yadda mun ka jajirce mu, mun yadda za mu ba shi auren 'yanmu. Amma ita 'yar tana mai mani ƙorafi da ni mahaifiyarta ce. Ta kan ya za a kasance a zarge ta da cutar da bata san tana da ita ba. Za ta aure shi, in ta aure shi zai iya riƙe ta amana Allah, saboda ya fara nuna mata wannan halaye na shiga hili, kuma shi ya dube ta ya ce Allah ya ba ta lahiya.
Tun me kuke son ita wannan ƙungiya ta shigo domin taimako?
Muna son wannan ƙungiya ta shigo gadan-gadan a cikin al'amarinmu, saboda mu dai Allah ya gani ba mu da shi, shi kuma ko da ya zo mun faɗa mashi gaskiya, amma ya jajirce a haka ya cilasta mu duk da kuɗin hira da ya ba yarinyar nan ya ce sai mun biya shi. Mu kuma shi yasa muka kawo wannan ƙungiya mai adalci da ta shiga a cikin mu ta taimaka mana bisa ga taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, ta shigo cikin wannan tsarin lamari ta ceton mana 'ya'yanmu da aka so a tura mana ita a cikin wannan mawuyacin hali. Dan ko auren na an kan Fatima ba za ta gane rayuwar komai ba, kuma ta faɗa man 100% na ba za ta taɓa yadda da wannan al'amari ba. Farko yadda taka so ne amana Allah da bai nuna mata haka ba za ta iya auren shi har iyaranta. Amma yanzu ta gaya min tun da ya sa mata zargin ciwo ga rayuwar jiki, ita dai ba ta ra'ayin wannan auren. Dan Allah a shigo a ciki a taimaka mana, duk abin da ya zama na mai gaskiya a ba mai gaskiya gaskiyar shi.
To Allah sauwaƙe.
Sunana Kwamar Salisu Umar, Coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah ta zo da koke akan 'yarta da wani bawan Allah ya zo ce yana so, bayan sun ba shi har an kai komi ƙarshe da sunan a je asibiti a diba lahiyar dukansu junansu. Ta yi zargin cewa ya zagaya ya saya malaman asibitin sun ba shi takardar bugi cewa 'yarsu tana ɗauke da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wanda har an waye gari cewa hakan ya jefa su cikin tashin hankali da masiha. Amma daga baya an yi binciken gaskiya an gano cewa lahiya lau take, shi kuma har akwai wani abu ya ɗan biyo baya. Ya ka ga lamarin kuma ya za ku yi ƙoƙarin ganin cewa kun shigo cikin wannan lamarin domin ku yi abin da ya dace?
Wannan dama kokensu ya gabata gabanmu, wanda mun kira shi wanda suke magana zai auri ɗiyarsu cewa muna so ya taho ita yarinyar nan ta zo mu je wurin awon tare da mutanenmu, amma duk da haka bata samu ba. Suka je suka yi awon nan ba mu sani ba, suka kawo mana results na asibiti, gashi asibitin Specialist Yariman Bakura kenan hospital, cewa wurin an kai da wannan result cewa ɗiyarsu da ɗauke da cutar HIV, shi lahiya lau yake. Amma ba su da aminci da hakan, sun koma an sake auna yarinyar, an samu tabbacin yarinyar lahiya take. Ko mun kira ɗaya daga cikin ma'aikatan na Yariman Bakura, ya tabbatar mana da cewa wai kuskure ne. Ana kuskure da harkar lahiya, ana wasa da harkar lahiya. Result ne za ka kai ka tace ka auna ka taya mutane da hankali. So bisa ga wannan mun tabbatar musu cewa insha Allah za mu da ma'aikatar mu yi bincike na ƙwarai mu gane wane ne yake da hannu cikin wannan al'amari. Bayan haka Ina tabbata ma mutanen jihar Zamfara da kuma mutanen Najeriya da na duniya gabaki ɗaya, wannan matsala ba mu kaɗai za mu biyo ta ba. Akwai 'yan jarida na ƙasa, akwai na jihar Zamfara, 'yan jaridu kala daban-daban, akwai kuma mutanen da suke ba mu support ƙasashen duniya daban-daban. Insha Allah wannan matsala ta shahi lahiya ne kai tsaye. Za mu shigo cikinta kai tsaye, kuma za mu yi bincike na kwakwaf, kuma za mu tabbatar da duk wanda ya kuskure zai ɗanɗana aya zaƙi in Allah yadda. Kana ina so in tabbata ma yanzu nan ma abinda su mahaifan sun ka zo, sun zo da sammace na kotu, wai ana ƙara su cewa su biya kuɗi naira 600,000, wanda ni ina ganin yin hakan ba daidai ba ne. Ba cewa an kai an hana mai ba, ba cewa an kai yarinya ba ta so ne ba, ba cewa an kai ba a yi da auren ba. Abun da ake magana ya zo da shi da yarinya a je a auna, mi an na cin mutunci, mi an na cin zarafi, mi an na zuwa kotu. Bisa ga haka, kasancewa su talakawa ba su da ƙarfi, ba su da iko, ba su da ‘yanci, wannan ofis a shirye yake da ba su lauya kai tsaye daga yanzu. Shari'a su take gaban kotu, ba za a hana shari'a ba in tana gaban kotu. Amma ya sani ita gaskiya guda ce, kuma jihar Zamfara ana gudanar da shari'ar musulunci ne. Kuma wannan ofis muna da camba mai zaman kanta a jihar Zamfara, wadda take ba duk wani mutumin da ya zo da koke ne a wannan ofis gudunmuwa da goyon baya a jihar Zamfara. Ita ce cambar tsohon kwamishinan shari'a, former Attorney General Barrister Bello Umar. Wannan camba tashi babu dare babu rana a shirye take da bamu gudunmuwa ga duk wanda an ci zarafi a jihar Zamfara. Lauyoyin da a cikinta ƙwararrun lauyoyi ne, sun san abin da suka yi, sun san kansu, sun iya, malaman addini ne, kuma shari'ar musulunci aka yi a jihar Zamfara. Akwai Barista Surajo Garba wanda yake Zamfara kowa san shi, alaramma ne, akwai aya akwai hadisi a cikin kanshi. To su zo mu haɗu a kotu a zuba aya da hadisi, kana mu kuma za mu ɗauki matakin tabbatar da sai an gane gaskiya a asibitin nan, kuma duk wanda ya ba daidai ba zai ga ba daidai ba insha Allah.
Mai girma chairman, mutane da yawa na bibiyar wannan ofis naku. Wasu daga nesa suna son su kira ku domin kawo kokensu, wasu kuma suna son su san mazannin ku na dindindin. Mai son ya kawo koke, ina zai zo, wace namba zai kira?
Ofis ɗin muna titin Sokoto kusa da Government House a nan cikin garin Gusau, wata plaza da ake ce Makambar Plaza, tsohuwar yar dole tana kallon masu sai da babura a cikin garin Gusau a jihar Zamfara, gaban Jari Bola kusa da asibitin Farida. Kuma number da ake neman mu ita ce 08132494755. Masu kallon mu a faɗin duniya da ƙasa da jihar Zamfara, muna muku godiya da shawarorin da kuka ta bamu da gudunmuwa da addu'o'i da kuma abun hannunku. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tsare ku ya tsare mu.